Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Dandalin Kannywood. Shirin Dandalin Kannywood shiri ne da yake shiga masana'antar shirya fina-finai na Hausa ya zaƙulo muku wasu daga cikin waɗanda suke ba da gudunmawa ta ɓangarori da dama, tun daga kan masu shirya fina-finan da masu ɗaukar nauyin da waɗanda suke ba da umarni da mawaƙa da ma masu yin kwalliya gabaki ɗaya. A yau muna tare da ɗaya daga cikin wanda yake ba da gudunmawa a kan shirya fina-finai na Hausa daga cikin mawaƙa. Babban baƙonmu, kai sallama ga masu kallon mu.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da ni da masu kallo za mu so mu ji cikakken sunan baƙonmu.
Sunana Shamsuddin Nasir, amma mafi akasari sun fi sani na da Alale.
To, bayan jin sunanka da muka yi, za mu so mu ji taƙaitaccen tarihin Shamsuddin Nasir, sannan kuma da inda sunan Alale ya fito.
To, cikakken tarihi na, ni haifaffen Jigawa ne, garin Kazaure. A sunan a wata unguwa mai suna Sha'iskawa. An haife ni a wannan unguwan inda na yi karatuna na primary a nan, na yi secondary school ɗina a nan. To kuma yanzu a yanayin sana'a ta ya dawo da ni Kano, nake rayuwa a nan cikin garin Kano. Suna Alale kuma ya samo asali ne ina yin harkar ball gaskiya.
Na'am.
Ina yin ball. To, inda nake bugawa wing nake yi. Abin da ake nufi da wing, gefe, attack nake bugawa ta gefe. To coach ina sai ya riƙa cewa "Alale su, alale su." Daga nan dai sai sunan ya bi ni kawai sai aka sa mun Alale.
Mun ga alama tun daga riga nan mun ga ka da ita. Haka yana nuna cewa muna tare da ɗan ƙwallo kenan.
Gaskiya ne.
To masha Allah. To za mu so mu ji ko Alale yana da aure?
Eh, ina da aure. Ina da aure.
To kamar wane lokaci ka yi aure?
Eh, ban fi shekara 2 da yin aure ba gaskiya. Wannan 2021 ya kasance Disamba ɗin nan on 28 na 2019 ne aure.
Okay.
Kin ga 2020, 21, shekara 2 kenan.
To kasancewarka ɗaya daga cikin mawaƙa wanda kake ba da gudunmawa sosai a ɓangaren waƙoƙi. To ka san akwai ɓangare da dama, akwai kai wane irin waƙa kake yi ne? Akwai ɓangaren da zaka ga wasu waƙar soyayya suke yi, wani kuma waƙar siyasa, wasu hip hop da waye. To za mu so da ni da masu kallo kai mana bayani wane irin waƙa kake yi kai? A wane ɓangare kake taka gudunmawarka sosai a ciki?
Eh, yanzu ai misali a mu a ɓangaren mu na kamar yadda kika yi introducing a farko cewa a Kannywood, mafi yawanci a Kannywood ni ban san wani mawaƙi ɗan hip hop wanda yake cikin wannan masana'antar ba. Cikin masana'antar yake, amma da aka tashi za a kira masu shirya fina-finai, mafi yawanci za ki ga babu wanda suke harkar hip hop. Duk wanda kika ji shi a cikin wannan harkar za ki ji shi mawaƙi ne na soyayya ko na makamancinsu.
Okay. Na'am.
Kin fahimta? To ni mawaƙi ne wanda ban tsaya guri guda ba gaskiya. Kowane ɓangare ina taɓawa ɓangaren a in dai akan waƙa ne. Hip hop ɗin ne kawai bana yi.
Ok, to wace shekara ka fara yin waƙa, kuma waƙoƙin da kai kamar za su kai adadi nawa?
To gaskiya na fara yin waƙa 2009, kuma na yi waƙoƙi a taƙaice za su yi guda 40 haka zuwa 50.
Shekara kusan 12 kenan ko? Lallai an daɗe a masana'antar kenan.
Shekara 13.
Waƙoƙinka za su kai kamar?
Za su iya 40 haka zuwa 50.
Ok, to kana yin waƙa ne, ka fara yin waƙa ne wanda ake ɗaura su a fim, ko kuma kawai kana yin normal waƙa ne haka?
Farko wadda na fara waƙa ce ta graduation na makarantar mu.
Na fara daga nan kuma sha'awar abin da kuma neman madogara ya sa na ci gaba da yin ita waƙa, wadda a yanzu ba zan taƙaice miki cewa ga iya waƙar da nake yi ba. Ina yin ta soyayya, ina yin ta siyasa, ina yin ta aure, ina yin duk abin da kika sani ya shafi ɓangaren waƙa ina yi.
To me ya ja hankalinka ka fara yin waƙa?
Eh, a karo na farko na yi ne ta taya murnar a gama karatu da muka yi. Na farko kenan. At the end kuma da na ci gaba, na misali na yi neman hanyar dogaro da kai ne. Kin fahimta?
Na.
Mafi yawanci za ki ga a harkar Kannywood akwai ɓangarori da dama. Wani directing yake, wani a misali waƙa yake yi, wani rubutu yake na script. Kin fahimta? To za ki ga akwai fannoni da dama. To ni kuma na ga misali wace hanya ce wadda zan iya ba da gudummawa kuma wadda za ta zame mini madogaro tawa wadda zan dogara da ita, sai na kama harkar waƙa.
To kenan in na fahimta, ita waƙa dai yanzu ita kake yi a matsayin sana'arka, babu wani abu da ake yi bayan ita.
Sosai ma kuwa. Ko da wani abu dai gaskiya ita ce ta farko.
Ok. To kamar ka san wasu in suka yi waƙa suna yin album haka a fitar da shi da waye, to kai kana yin wannan ne ko kuma kana tunanin farawa ne?
Eh, na yi album a taƙaice ya kai guda huɗu, wanda yanzu haka ina kan aikin na biyar da izinin Allah.
To wane album ne wanda ya fito ya zama kamar sananne, an san shi sosai, wanda idan masu kallon mu sun ji za su san cewa eh, tabbas wannan shi ne?
Na yi album ɗin Ɗan Mazari Mazari. Wannan album ɗin gaskiya ya kewaya da dama, ba ma cikin ƙasarmu ba, hatta maƙotan ƙasashenmu. Na samu saƙonni na saƙon ya ji sannan kuma ya gamsar da masu sauraro.
To masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin Dandalin Kannywood ne daga nan tashar Mujallar Matashiya. Muna tare da baƙonmu na yau, Shamsu Alale, wanda ni Amina Tahir Muhammad nake jin ragamar shirin. Ku ci gaba da kasancewa da mu. Za mu karɓi tallan saƙo, da zarar mun dawo shirin zai ɗora.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa,
ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin.
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓenka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano.
Barkanmu da dawowa. Malam Shamsu zan ce ko menene?
Eh, duk yanda kika faɗa.
To Alale, wane irin ƙalubale ka fuskanta a harkar ka ta waƙa?
To, kin san ita rayuwa dama tana ƙunshe da ƙalubale. Sannan kuma Akwai abubuwan da suke zuwa su danne ƙalubale. Kin san an ce shi ɗan adam kowace irin wahala ya sha, idan daɗi ya zo mishi sai manta da wannan wahala. To a zahirin gaskiya yanzu a nasarar da Allah Subhanahu wa ta'ala ya bani a cikin sana'ata ta sa na ma manta da wasu ƙalubale da na fuskanta a baya.
To, duk inda aka ce an samu ƙalubale, to tabbas akwai nasarori a cikin wani abun. To yadda kake faɗa ma dai kamar nasarorin da ka samu sun fi ƙalubalen yawa kenan. To za mu so mu ji wani irin nasarori ka samu a harkar waƙa.
Gaskiya ne. A nasara ta farko, a burin maje haji sallah ake cewa ko? Burin duk wani wanda yake sana'a irin tawa ba ta wuce masoya. To alhamdulillahi na samu masoya a cikin yankina arewa da kuma kudancin ƙasata. Haka zalika na samu masoya a inda ban sani ba, sai dai idan saƙonsu ya zo in tabbatar cewa daga guri kaza yake, bi ma'ana wasu ƙasashen kenan.
Na'am. Na'am.
To wannan ita ce nasara ta farko wadda duk wanda yake sana'a irin tawa irin wannan nasarar yake nema da farko kafin ka nemi wata a gaba.
Tabbas. To a cikin waƙoƙin da ka yi akwai wadda ta zama kamar zan ce bakandamiya a gare ka, wadda mutane suka san ka da ita kuma kai ma kake ji a ranka eh wannan ita ce ta fito da kai duniya aka san ta. Za mu so mu ji wace waƙa ce wannan.
To gaskiya ban da wata tsayayyar waƙa da zan ce ta silarta aka sani. Amma dai akwai waƙoƙi da dama wanda mai gani da kuma mai sauraro ya sani. Ta iya yiwuwa wasu, tunda wani lokacin idan mai sauraro ya ji waƙoƙina mafi yawanci akan jingina su da cewa wannan Nura M Inuwa ne. Amma idan har misali ka tsaya ka saurara za ka gane cewa akwai Nura M Inuwa, akwai Shamsu Alale. To ban da wata tsayayyar waƙa, amma dai ina da fitattu wanda mai sauraro da kuma mai kallo sun san su.
To amma ai kai a zuciyarka akwai wadda za ka ji a cikin waƙoƙinka ta fi kwanta maka ita a zuciyanka, ka fi son ta. To muna son mu ji wace waƙa ce, kuma idan da dama za mu so da ni da masu kallon mu za mu so ka ɗan rera mana ko baiti biyu ne daga ciki.
To gaskiya ni dai yanzu waƙar da na fi so ne a cikin zuciyata ba ta wuce waƙa guda ɗaya zuwa biyu. Waƙata ta farko da nake so akwai To A Yi Dai,
Na'am.
wadda ta fita a cikin album ɗina na 2021, wannan shekarar da muke ciki yauwa.
Wannan shekarar kenan. Eh.
To ban da wata waƙa da nake so ta kuma yi mini ma'anarta ta daidai da abin da nake ji a cikin zuciyata sama da wannan waƙa.
To amma akwai wani dalili ne da ya sa ka yi waƙar har ka ji kana son ta kuma kake alfahari ma da ita sosai? Me dalilin da ya sa ka yi waƙar ko kuma?
Ban da wani dalili na yin ta, amma bayan yin ta kuma sai na samu dalili. Abin da nake nufi shine lokacin da na tashi zan yi waƙa na duba matsaloli da suke faruwa a rayuwar mu mu matasa, wanda idan muka samu dama mukan manta da mafarinmu.
Na'am. Na'am.
Kin fahimta? Matsalar ba wai a inda nake mu'amala da mutane ba, a'a. Matsalar takan shafi har iyayen da suka haife ni.
Na'am.
Kin fahimta? Na sauya musu su nemi abu a gurina na manta da cewa wa'innan fa su ne asalina. Idan na ɗauki Allah da manzansa ban da wasu abubuwa abin riƙo wanda suke da muhimmanci a rayuwata sama da uwa da uba.
Gaskiya ne.
To wannan dalilin ne ya sa na yi wannan waƙar, daga baya kuma ma'anarta ta yi daidai da abin da nake ji a cikin raina.
Kenan waƙar kamar faɗakarwa ce kenan sosai.
Faɗakarwa ce.
To za mu so a ce ai ka rera mana kamar ko baiti biyu ne daga ciki mu ma mu ji.
To yanda dai nake yin waƙar shine, to a yi dai za mu gani in tusa za ta hura wuta, ko kuma inda mugunta za ta zama mafita. Duk muni na uwa ai ba a canza wata, mai kauce hanyar Allahu shi ya ɓata. Na yi dare, na yi kure, don tarbiyyar umma da abba na ya hawa.
Masha Allah.
Sun yi ɗawainiya kai na silar su na yi nutsuwa. Komai na zama su ne har nazarta ƙawa. Ya zan in samu in bar ku bai yiwuwa.
Wato da kana yi sai na yi tunanin da Nura M Inuwa nake tare. To Kowa da ka gani a harkar masana'antar shirya fina-finai yana da wanda za a ce shine ubangidan shi ko kuma tasalar shi ne na shigo da waye. To za mu so mu ji wane ne ubangidan Shamsu Alale?
To ai ni iyayen gidana industry mutum biyu ne wanda nake alfahari da su, wanda kuma sun yi min goyon da ko me na zama a duniya ba zan taɓa manta da su ba.
Na'am.
Mutum na farko shine Sa'id Adam Rarara,
Na'am.
na biyun shi shine Nura Menuwa.
Na'am.
Saboda iyayen gidana ne da idan suka ga na kauce hanya suke dawo da ni. Wanda duk yake irin wannan sana'ar, idan har ba shi da wanda zai kauce hanya ya dawo da shi, to a zahirin gaskiya ya nema.
Mm.
Domin ni na ga amfaninsu kuma suna da muhimmanci a rayuwata gabaki ɗaya, ba iya harkar waƙe ba.
Na'am. To, menene burin Shamsu Alale a nan gaba?
Burina?
Ai ka san ɗan adam ba a rasa shi da buri. To menene burinka?
To ai burin ban sani ba ta wace fuska kika kallo shi.
Mm. Ai
Burina a waƙe ko burina a
gaba ɗaya burikanka muke so mu ji.
ai suna da yawa.
To sai a ba mu kaɗan daga ciki.
Suna da yawa. To burina baya wuce mu gama da duniya lafiya. Kuma ba ni kaɗai nake wannan burin ba, ina yi wa duk wani musulmi wannan burin.
Mhm. To, kasancewarka ka daɗe a cikin harkar waƙoƙi, akwai kuma mutane waɗanda suke tasowa a yanzu. To wane irin shawara za ka ba wa mutane masu tasowa?
To ai ni ma ina cikin masu tasowa.
A'a kai ai shekara 12 ai ba wasa ba ce.
Eh, duk da haka ina cikin masu tasowa. Kin san ita yanda wannan masana'antar tamu take, idan za ka shekara 100 cikinta, idan har ba a san ka ba to kamar babu kai ne.
Na'am. Mm. Mm.
Haka zalika idan za ka fara ta yau a san ka yau,
Mm.
to kai ne wanda kake a cikinta.
Haka ne.
Kin fahimta? To ni abin da na fuskanta da masana'antar kenan.
Na'am. Idan aka wuce ka dai shi ke da ajiye ka a gefe.
Yauwa kawai kuma ai misali ke kin sani mai kallo ce ke kuma mai sauraro ce ke. Idan a harkar fim ɗin ne, kin ga misali wasu gasu nan suna raye amma da yake lokacin ba da su yake yi ba an ajiye su.
Na'am.
Haka zalika a fannin waƙen tunda kina saurare akwai wanda sun yi zamani fiye da tunani amma yau ba ta su ake yi ba.
Mm.
Kamar babu su a cikin masana'antar kuma suna nan.
To amma me yake kawo hakan yake faruwa?
Lamarin Ubangiji ne. Dama duk abin da misali ya yi farko to yana da ƙarshe.
Na'am.
Ita ɗaukaka ba kamar rayuwa ba ce. Kin fahimta?
Na'am.
Kin ga misali rayuwa na fara ta in na mutu shi kenan. Amma ita ɗaukaka za ka same ta ne yau.
Mm.
Kana rayan kuma ta barka babu yanda za ka yi.
Mm. Mm. Haka ne.
To haka ɗaukaka take, kuma ita ɗaukaka dama lamari ce ta lillahi. Yanda ya so haka yake yi wa bawan shi.
To sai kasancewar ka dai ka ɗan ja wani lokaci a ciki, akwai waɗanda za ka ga yanzu suke tasowa, wani zai shigo ya ce ai shi yana son yin waƙa ko fim ko wani abu makamancin haka.
Mm. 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 Mm.
Wani yana shigo shi ne ko don wani buri nashi da yake so ya cimma ko ya taka wani matsayi.
Mm.
To kuma da yawa daga ciki ba san yadda abin yake kasancewa ba, tunda ana gani ana tunanin ai harkar kawai tana kawo kuɗi da waye, kawai sai wannan ya ce ni ma bari in yi ƙoƙari in ga na je na kai wannan matsayin ko kuma ina so duniya ta san ni ko wani abu.
Mm. Mm. Mm.
To irin wa'innan wane irin jan hankali za ka yi ga masu ra'ayi irin wa'innan?
Mm. To jan hankali na farko shine, idan ka ce kana sha'awar za ka yi waƙa, waƙa dai ni abin da na sani baiwa ce.
Mm.
Idan har Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa kana da baiwar yinta, to alhamdulillahi idan ka ce za ka yi sai ka kyautata niyyarka.
Na'am.
Haka zalika idan mutum misali ba waƙa yake ba, bai sanya zai rubuta ba, ya zo ya tunkare ni ya ce mun yana so zai yi waƙa, to zan ba shi shawara guda ɗaya.
Mm.
Shawarar da zan ba shi shine ya nemi zaɓi na gurin Ubangiji. Kin fahimta?
Na'am. Mm.
Domin misali baiwa ta bambanta da abin da ba baiwa ta ba ne ba, ni zan takura kaina na ce ina so zan yi.
Mm.
Komai lamari ne na lillahi. Akwai wanda Ba baiwar tasu bace ba, sun zo sun takura kansu sun yi, kuma Ubangiji ya ba su nasara. Kin fahimta? To wannan shine nake so in fahimtar da duk wanda yake so zai irin wannan harka, ya sani babu mai yi sai Allah.
Na'am.
Duk lokacin da za mu yi ta, idan har za mu kyautata niyyar mu, zan yi ne tsakanina da Allah ko zan yi ne saboda ta zame min sana'a, to Ubangiji ya riga ya san abin da ke cikin zuciyarka da niyyar da ka shigo mata. Mafi yawanci da haka za ta kalle ka.
Da haka Haka ne. To masu kallon mu, duba da yanayi na lokaci, a nan za mu kawo ƙarshen shirin na yau. Ba wai don mun so ba, sai dai kawai mu dakata saboda yau babban baƙon namu da alama akwai batutuwa da yawa a bakin shi. Kada ku manta kuna kallon shirin Dandalin Kannywood daga nan tashar talabijin na Mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na sadarwa a YouTube Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya da Instagram Mujallar Matashiya. Muna wa babban baƙonmu fatan alkhairi. Za ka yi sallama ga masu kallon mu.
To ina yau kuwa fatan alkhairi da fatan Allah Ubangiji ya biya mana bukatunmu na alkhairi.
To madalla, a madadin abokan aiki na waɗanda suka sadar da ku, Khadija Ahmad Tahir da Ahmad Ibrahim Murtala, ni Amina Tahir Muhammad Ruskuwa nake cewa mu kasance lafiya.